Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umma, barkanmu da yau. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka. A yau kuma insha Allahu rabbi za mu nuna yadda ake amfani da waya. Kamar yadda kuke gani a gefen bidiyon nan, za ku ga ga waya nan kuma ga waya a hannuna yana taɓawa. So wani bawan Allah ya mana wannan tambayar tun da daɗewa, kuma sai Allah ya sa sai yau kuma wannan bidiyo ɗin zai fita. Don haka kamar yadda kuke gani, kuna ganin wayar ga ta nan a fuskar bidiyo, sannan kuma ga wayar da nake taɓawa. To ya yi tambaya cewa ya aka yi muke yin irin wannan bidiyon. Da haka insha Allah a cikin wannan bidiyon za mu nuna a yanda muke haɗa irin waɗannan abubuwa. A taƙaice insha Allah waɗanda suke sabbin zuwa ne, muna roƙonsu da su yi searching ɗin a wannan channel tamu kamar yadda kuke gani. Ku shiga YouTube kamar haka. In kun shiga YouTube, zai buɗe kamar haka. Wannan ne muku a misali ne a yauwa. Idan ya zo kamar haka, za ku shiga wajen searching ɗin nan. Idan kuka shiga nan kuma za ku danna haka, sannan sai ku rubuta sunan channel ɗin shine Kayan Hausa, Hausa ko Kayan Hausa TV. Wannan shine sunan channel ɗin kamar yadda kuke gani, ga na rubuta muku. To kawai sai ka danna searching kamar haka. Idan ka danna searching, za ka ga channel ɗin nan ta bayyana. Za ka iya shiga ciki don ganin yadda a kaya-kayan cikin channel ɗin suke. Gashi nan kamar haka za ku gani. Abin da za ka danna subscribe ne misali kamar haka. Idan ka danna subscribe, za ku ga ƙararrawa ta bayyana a gefe nan, sai ku danna ƙararrawar kamar haka. Idan kuka danna, za ku ga ta kawo muku zaɓuɓɓuka guda uku. To sai ku danna wannan na sama ɗin. In kuka danna, to haka daga zarar mun saki sabon bidiyo a channel ɗin, za ku ji shi ya faɗo cikin wayoyinku insha Allah. Da haka muna cewa duk mai son ya koyi yadda ake wannan abu, da haka insha Allahu ku biyo mu a cikin wannan bidiyo kamar haka. Masha Allah, kamar yadda ne muku bayani na cewa za ka haɗa bidiyo, wato bidiyon wayarka a gefe, kuma za a dinga ganin ka gashi a lokacin da kake danna wayar, kuma ga hoton, ga bidiyon wayar a gefe shi ma ana gani yana motsawa. Kamar yadda na riga na gama bayani, abin da zaka shine zaka shiga cikin KineMaster kamar yadda kowa ya sani, daman da shi muke amfani a ɓangaren editing. To abu na farko kafin ka kai ga shi wannan fara editing ɗin, abin da za ka yi na farko shine lokacin da za ka je ka yi wannan bidiyo wanda za ka fidda green ɗin, ko kuma in ma ba mai fidda green kai ba, to za ka nemi kyamara guda ɗaya wacce ita ce za ta dinga ɗaukan bidiyon da kake yi da farko kenan. Ita ce za ta dinga ɗaukan bidiyon ka da maganar ka kamar yadda aka sani in mutum zai kyamara bidiyo, zai kafa kyamara sai ta dinga ɗaukan shi. Sannan na biyu, za ka nemi waya wacce ita ce za ka dinga danne-dannen da ita, za ka dinga shige-shigen da za ka shiga da ita. Za ka sa mata wannan abar ta recording kamar yadda mun yi wani bidiyo a baya na cewa ga yadda za ka yi recording ɗin. In ka same ta, za ka danna recording a cikin wayar. Sai in ka danna recording ɗin screen ɗin, yana recording ɗin screen, a tare za ka kunna su. Za ka kunna recording ɗin kyamarar da ka kafa don ta dinga ɗaukan bidiyon ka gaba ɗaya, da kuma wannan na screen recording shi ma duk za ka haɗa ka dinga yin recording ɗinsu a lokaci guda. Sai ka shika kowanne ya fara tafiya, sannan sai ka fara gabatar da maganganun da za ka gabatar. Bayan ka yi wannan, za ka yi bidiyon ka har ƙarshen bidiyo za ka gama. Idan ka gama kuma za ka tsaida kowanne ka yi stop ɗin shi. Kaga kana da bidiyo guda biyu kenan. Na farko akwai wanda yake ɗaukan ka, sannan kuma akwai wanda yake a cikin wayar ka, shi ma recording ne. To abin da za mu yi yanzu na farko a gurguje, Don kar bidiyon ya yawa, kamar yadda aka sani dai, nan KineMaster ne. Bayan ka gama wancan aikin, za ka zo ka shiga tsakiyar nan. Kamar misali, in ka shiga nan, zai kawo ka nan. Duk da wanda kake amfani, wannan kake amfani da shi ko wannan ko kuma wannan, to duk da wanda kake amfani za ka amfani da shi. To mu ɗauka mu muna amfani da wannan, za mu shiga kamar haka. Idan muka shiga haka, za mu je mu ɗauko background ɗin da za mu sa. Misali, zan yi mana a gurguje, da mun riga duk mun sha yin irin wannan. Misali, bari na ɗauko wani background ɗin. Misali a nan, misali ba mu sa wannan background ɗin ya zama shine background ɗin bidiyo ɗin namu. Kamar yadda kuke gani, misali wannan a ce shine background ɗin bidiyon mu. Za mu iya buɗa shi gwargwadon yadda a bidiyon mu zai iya kasancewa. Idan mun ɗora background, za mu iya jan shi iya gwargwadon tsayin bidiyo ɗin. Yau idan mun gama ɗora wannan, za mu zo mu danna wannan good na sama kamar haka. Sannan idan mun yi haka, za mu shiga wannan layer ɗin domin mu ɗauko waɗannan bidiyo guda biyu da muka yi. Sai mu shiga layer kamar yadda kuke gani nan haka. Za mu shiga wajen media, shi ma a nan saman nan kun gan shi, sai ya zama an shiga ciki. Sai a je a ɗauko bidiyon da aka yi na farko, recording na screen ɗin waya, gashi a nan. Sannan zan ɗauko shi a kamar haka, in zo in danna OK nan. Kun ga yanzu ga recording ɗin da muka yi na screen ɗin waya, kun ga gashi ya bayyana a nan. Yanzu kun ga abin da ya rage mana mu ɗauko shine na recording wanda muka yi na kanmu. To inda waya kake yin recording ɗin ko da kyamara, to ka san yadda za ka yi ka tura wannan bidiyo ɗin da kyamarar da ta ɗauke ka, ka tura shi a cikin wayar da za ka editing ɗin. Tunda ni misali ina amfani ne da waya, duka wayoyi ne gaba ɗaya. Ɗaya waya tana kyamara bidiyo ɗina, ɗaya kuma tana recording ɗin wannan screen ɗin. To kamar yadda kuke gani, ga bidiyo ɗin na kashi nan, shi na wannan ɗin kenan. To abin da zan yi na biyu, sai in je in ɗauko wannan bidiyo ɗin da na rikoda na kaina, sai in shiga layer kamar haka, in shiga media, sai in je in ɗauko wannan bidiyo cikin folder da yake. Misali yana nan, misali gashi nan. A wannan shine bidiyo ɗin. Zan zo in ɗan daidaita shi kamar yadda kowa sani mun taɓa wannan. In za ka fidda background ɗin bidiyo, to duk da yadda muka nuna wancan ba maimaita za mu ba saboda kar mu ɓata lokaci. Wanda bai san yadda zai cire background ɗin ba zai iya duba wancan bidiyon da muka yi na baya. Bayan ka wannan, ka yi wannan saite-saiten, za ka saita shi daidai gwargwadon a yanda kake son girman shi. So kake zama babba ko duk da yanda kake so, za ka iya ka bar shi yanda kake so. Za ka cire, misali bara mu cire shafshan, mu cire background ɗin kamar haka misali, tunda abu ne mai sauƙi. Misali kamar haka. Ok, nan 40. Misali kamar haka, na cire background ɗin bidiyo na. Zan danna good kamar haka, a ce na cire. Kun ga yanzu ga bidiyo guda biyu sun bayyana, da wanda na yi na screen da kuma bidiyon da na yi, ga sunan sun bayyana a fuskar bidiyo ɗin. To ya za ka kuma ka saita su yanda in ka taɓa abu a ga can ma an taɓa? To abin da za ka yi a shi wannan bidiyo ɗin naka, misali ba mu ƙara jan wannan background ɗin namu ne tsayin bidiyon gaba ɗaya. To abin da za ka yi shi wannan, tunda kowanne yana ɗauka recording har da magana, har muryarka kowanne yana ɗauka. Wannan na wayar, wannan yana ɗaukan maganarka, shi ma wannan yana ɗaukan maganarka. To yanzu abin da za ka yi kafin ka cire maganar, za ka bar magana kowanne, za ka saita maganar ta zama daidai, ɗaya na bin tana bin ɗaya daidai daidai. Ko da ba ta hau daidai daidai ba, dai ta kusan hawa kaɗan ne ɗan bambancin, to ba matsala. To misali ita wannan, kuma wanda za ka saita shi wannan da ka ɗauka na bidiyon ka, kowanne za ka saita shi, amma wannan na saman ko wajen recording ɗin ma an ka zo shi za ka fara saki, wato recording screen ɗin shi za ka fara saki ya fara tafiya. Ina fatan dai an gane. Shi kuma wannan sannan sai ka danna shi na biyu kenan. Sai an fara danna recording ɗin waya, sannan sai a danna recording ɗin da zai ɗauki bidiyon ka gaba ɗaya. To wannan Na saman, kun gan shi nan gurin, shi wato recording ɗin wayar, shi za ka saita. To yanzu misali bara mu saita muryar yadda za mu yi shaf shaf mu ƙare a bidiyon mu ɗan taƙaita. Misali mu saita muryar sosai yadda zai zama ta saiti yadda ya kamata. Misali mu ƙaddara kamar haka ni na saita, zan zo in duba wannan almakahin, sai in danna haka, sai in yanke a bidiyon. Ko da yake bara in muku ta hanyar da za ku ganewa. Yanzu wannan bidiyon na ƙasan, shi wanda ka ɗauka na jikinka kenan, shi za ka janyo haka, shi za ka janyo ka saita, ka dinga janyowa sai ka saita da wancan na sama ya saitu, ka tabbatar ya saitu. Misali mu ɗauka ni nawa haka ya saitu, kuma ya saitun dama. Sai in taɓa wannan ɗin na sama kuma in taɓa shi kamar haka. Kun gani na taɓa shi ko? To sai in yanke bayan wannan ɗin, ga almakashi can, sai in taɓa shi kamar haka. Wannan gurin sai in taɓa nan gurin. Kun ga ya zo ya saita a nan ko? Amma kun kula za ku ga bai dawo farkon background ɗin ba. To sai in danne wannan, sai in janyo shi haka. Wannan ma shi ma sai in danne shi, sai in janyo shi, su dawo su jeru. To yanzu in na taɓa, duk abin da na taɓa za ku ga da maganar da shi suna tafiya daidai. Misali in kun kula sosai, bara ku ji in shiga duk da cewa bara in ɗan ƙara volume ɗin kaɗan yanda za a fi ganewa sosai. Misali in zan ƙara volume, in na taɓa nan na ƙara, misali kamar yadda kuke gani yanzu haka, misali na ƙara volume ɗin kaɗan. To sai in shika shi, misali bayan ɗan taro shi kamar haka, misali kamar haka za ku ga in danna.
A wannan channel tamu kamar yadda kuke gani shiga YouTube.
Ok. Ok, misali abin da za ka yi, wannan na sama ɗin, shi wannan recording ɗin screen ɗin waya ɗin, za ka cire volume ɗinsa duka, tunda ka riga ka saita, ka yi amfani da shi ne daman don ka saita. Za ka cire shi gaba ɗaya. Kun ga yadda ne ko? A kun ga yadda ne shi in ka taɓa shi kamar haka, sai ka zo kan nan gurin, sai ka danna kamar haka, sai ka zo ka rage wannan volume ɗin har ƙarshen ƙas, ko kuma ka danna kan speaker nan haka, za ku ga ta yi minus ɗin, wato ta cancel ɗin shi. Kun gani? To shi kenan, sai ka danna good ɗin wannan. To yanzu za ku ga in danna.
Sannan sai ku rubuta sunan channel ɗin ne Kayan Hausa, Hausa ko?
To kun ga saitin har yanzu da saura, saboda ina magana amma kuma baya nuno wannan abun. To sai in kama bidiyon shi wannan na sama don in daidaita shi ɗin kenan, sai in ɗan ƙara jan shi kaɗan in saita shi yadda ya kamata. Misali ɗaya mu gani kuma yanzu.
Kayan Hausa.
Kun ga duk da haka bai saitu ba, sai in ɗan ƙara janyowa dai. Sai in ɗan ƙara jan wannan ɗin dai. Ok, shi wannan ɗin zan ja kaɗan. Misali kamar haka.
Hausa.
Duk da haka bai saitu ba, ɗan kawai da haka za ka saita shi dai ya zama magana ta hau daidai da bidiyo ɗin. Misali kun gan shi?
Ko? Kayan Hausa.
Kun ga gashi yana faɗa amma kuma har yanzu bai zo gurin rubutun ba. Misali dai zan ƙara in sassaita.
Ko? Kayan Hausa.
Kun gani? Yanzu
Wannan shine sunan channel ɗin kamar yadda kuke gani, ga na rubuta muku.
To yanzu kun ga misali yau kamar haka da ya ƙara aƙalla kaɗan.
Wannan shine sunan channel ɗin kamar yadda kuke gani, ga na rubuta muku.
Duk da haka bai gama saituwa ba. Kamar misali mu gani kamar haka.
Channel ɗin kamar yadda kuke gani, ga na rubuta muku. To kawai sai ka danna searching kamar haka.
To yanzu wannan za ku ga yanzu ya ɗan saitu kaɗan daidai gwargwado dai kamar haka.
Danna searching kamar haka. Idan ka danna searching, za ka ga channel ɗin nan ta bayyana. Za ka iya shiga ciki don ganin yadda a kaya-kayan cikin channel ɗin suke. Gashi nan kamar haka za ku gani. Abin da za ka danna subscribe ne, misali kamar haka. Idan ka danna subscribe, Za ku ga ƙararrawa ta bayyana a gefe nan, sai ku danna ƙararrawar kamar haka. Idan kuka danna, za ku ga ta kawo muku zaɓuɓɓuka guda uku, to sai ku danna wannan.
To in kuka kula sosai, za ku ga ya saiti bidiyon a yanda ya kamata. To sannan shi wannan za ka yanke wannan na sama ɗin tunda ya yi yawa, kun ga bai zama farko ba ko? To in ka zo ƙarshen wannan almakashin, za ka ga wani ga zane nan siriri ja a nan. To in ka zo ƙarshen wannan bidiyon naka na ƙasa ɗin, sai ka taɓa na saman kuma. Sannan kuma sai ka kama wannan almakashin kamar haka, sai ka yanke. Kun ganta ne ko? Yawwa, to sannan sai ka janyo su kuma gaba ɗayansu, ka danna su sina. In ka ɗan danne haka, sai ka haka. To yanzu in ka danna, za ka ga yana tafiya kai ɗaya.
Kuke gani, ku shiga YouTube kamar haka. In kun shiga YouTube, zai buɗe kamar haka. Wannan ne muku a misali ne a yauwa. Idan ya zo kamar haka, za ku shiga wajen searching ɗin nan. Idan kuka shiga nan kuma, za ku danna haka sannan.
To misali, kun ga yanzu ga nan ya setu. Kun ga daga farkon bidiyon, kana shika bidiyon, za ku ga ga nan ga waya. To ita wayar kan za ku sa mata riga. Wannan duk mun yi wannan darasin a baya, yanda za ka sa wa ita wannan wayar, ka sa mata rigar waya, wato kamar kwanso ko kuma mu ce me za mu ce, wato da yanda za a gane dai kawai dai rigar waya, wato ka sa ta zama normal, ta zama kamar waya. Kun ga ga ka anan kana magana, kuma ga wayar anan kuma, amman ga bidiyon wayar a nan gurin. To wannan shine insha Allah ƙarshen wannan bidiyo ɗin insha Allah. Dan Allah muna so duk wanda su wannan bidiyon ya burge su, a su danna alamar subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa domin sanar da su sabbin bidiyo da zarar mun ɗora. Amma wannan ga waɗanda suke sabbin zuwa ne, waɗanda muke tare da su daman, to su kawai insha Allah. Don haka wannan hanyar zaka kuma da Allah a ci gaba da mana sharing, musamman wanda aka ga yana buƙatar, yana da sha'awar irin wannan aikin, to ana iya tura masa don shi ma ya gani kuma ya ƙaru, don burinmu ya aikin ya yaɗa, ya cika duniya ta kowanne janibi. To insha Allah wannan shine ƙarshen bidiyo ɗin. Sannan kuma kada a manta a danna mana alamar liking. Na ja bidiyon kuma ya yi tsawo. Ina fatan za a yi mana afuwa insha Allah. Wanda bai gane ba kuma yana da damar ya mana tambaya akan wani abu wanda ya shafi editing ɗin bidiyo a wayar Android, musamman abin da ya shafi KineMaster da sauran wasu application ɗin. Da haka insha Allah muna godiya. Da wannan nake cewa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.